Masu shuga, akwai kuma waɗanda su kuma rashin shugan ne, faƙadar sukarin dami, rashin shuga. Sun sha insulin, sun sha insulin, musamman ma injection, sai ya ƙone shugan. To daga nan fa zai haifar musu glycemia. Ku kiyaye, akwai glycemia. An fahimta ko? Hyperglycemia, hypoglycemia, ƙarancin sukari a cikin jini, to shi ma illa ne. Hypoglycemia shi me yake sawa? Ina sa surutai, yana sa surutan da ba su da kan gado. Ana tambayar mutum kaza, ya dinga faɗar kaza. Yana iya sa hauka ma, ya zama mutum tuburan inda kuka san mahaukaci. Don wani lokacin, ku kiyaye da kyau, ga wani key point: wani lokacin samari ko 'yan mata, an fahimta ko? Idan misali mutum yana karatu, bari in ba kwatance, sai ya shiga cikin tsarar wasu zarata, sai yake so sai ya kamo su, ya hana idonsa bacci. To wani lokacin sai kwakwalwarsa ta yi hooking, sai ku ga kallo kawai ike, ba ma ya magana, ya sum ya dinkin. Wani lokacin ma tashi zai fita, a ce aljanu sun zo masa, ko ba haka ba? To ita ƙwaƙwalwa, ku kiyaye, ƙwaƙwalwa da kuke ganinta tana amfani da natural sugar, glucagon, glucose, sucrose and fructose. Yayin da ta nemi shuga a jikin ɗan adam ta rasa, za ta fara bashi girgiza a jikinsa, sannan sai ta sa shi miƙa miƙa, sai ta zo hamma, sannan sai ta zo ta bashi gyangyaɗi. Kun gane? Saboda yana so sai ya yi aiki da ƙwaƙwalwar, ita kuma ƙwaƙwalwar ta rasa abincin da za ta ci ta bashi wannan aikin. Hamma, miƙa, an fahimta ko? Sai ta sa shi kuma wani tunani daban. To daga nan in mutum yana da knowledge akan abin nan, idan yana makaranta misali, cikakken mutum ne, tashi fita ka je ka nemo dabino ka ci. Kana cin dabino, in ka sha ruwa, za ka ganka wasai. In kin riko 'yan mazar ƙwailaki, ɗauko ki sa ta a baki ki ɓantara. Idan mara lafiya ne a gidanku, kuka ga tabburan mace ta haukace ko namiji ya haukace, shaye-shaye yake ko me yake, ko da shaye-shaye yake, Allah ya kiyaye, da ya je ya narko, me ake kiranta ne, ganja, ita ce wiwi, ta rikita kwakwalwarsa, maza maza je ki ɗauko mazar ƙwaila a tafasa masa a bashi ya sha. Yana shanta zai buɗe ido. Da kanumfari, mazar ƙwaila da kanumfari, yanzu za ta yi balance ɗin tarkacen ƙwaƙwalwa. Idan ƙwaƙwalwar ta taɓu ba shaye-shaye, rikici ya zo, to a samu kayan cikin ƙaramar dabba, ko da kuɗi ko ba kuɗi, a nemo su a yi masa miyarsu, ta ɗiba ta ci ko ya ɗiba i ci ya sha. A bashi rake murguza murguza, a ɓare a bashi ya sha. Sannan a haɗo masa kunu mai ɗanyar gasara a ciki, a hana shi komai. Wallahi ina tabbatar muku, duk inda aka yi kwana 3, wallahi hankali ya dawo jiki, aljanu sun tafi. Ba ma aljanu ba ne, dama yunwa ƙwaƙwalwa ce. An kiyaye? Don haka rashin daɗi na haukata mutum, Allah ya kiyaye mu. An fahimta ko? Na i tambaya. A na faɗa mana. Duk gashi nan na farfaɗa abubuwan da za ka yi amfani da shi. Akwai wanda za ka iya tuwo da shi, akwai wanda za ka iya haɗa fodarsa. Ka manta? Har ma akwai wanda na ce a niƙa da banda ma to ko jiya ma na ba da wani.
Misali garafuni, tafarnuwa da wannan jan soɓo, ko ban baya ba, shi haɗawa ma nai yawwa, da hawan jini da ciwon shuga. Jiya ai na yi magana, yau karatun na fito da shi. An fahimta ko? Sannan duk abin da yake da carbohydrate, na ce ɓawonsa yana iya maganin shuga, har ma na ce ayaba, ko ba haka ba ne? Da za a jajjaga ta a zuba mata ruwa, mai ɗan shuga ya sha, yaya zai sha? Ɗan ƙaramin kofi ne, ko ya sha manyan cokali uku safe, uku rana, uku yamma, uku dare, zai dinga samun good relief da izinin Allah. Bagaruwar ƙasa, sai na ce mata me?
Sai ka ce yanzu sai kuma kana cewa sai an gane launin, an gane ko da kyanta ko mara kyau. To inda na je siyan ta, malam, ka ga yadda aka bani, sai na ga wannan kamar tsohuwa, wannan kamar
To waccan ita ce mai kyau.
Yanzu wannan dole in bar ta sai da wannan.
Eh, to wannan ai ta ragu. Misali akwai kuma ina zuwa da ya haƙuri, ba na minti 2 badala, miƙo min ita.
Wasu ya ce
Idan aka duba za a ga ga koriya ko ga kuma mai duhu. To ita wannan idan ruwa ya ɗauke to ta balaga, ana samun irinta. Ganyenta ya kaɗe sai 'yan 'ya'yanta. An fahimta ko? To in irinta ce, ba ajiya ce ta mai da ita haka ba, za ku iya amfani da ita saboda akwai maiƙon sinadarinta. Amma yanzu lokacin da ake yin ruwa, koriya shar za a ganta. Don haka tunda koriya ce shar, to ya kamata a yi amfani da ita irin ta yanzu. Amma in an ɗauke ruwa, ruwa ya daɗe da ɗaukewa, ana iya samun ja. An fahimta ko? Kuma ɗanɗanansu ɗaya. Za ku ji ɗanɗanon koriyar da ɗanɗanon jar ɗaya ne. Amma idan ba ajiya ce, a ce koriya, wannan koriyar ajiya ce ta sa ta zama wannan, yayin da wannan aka ajiye ta ta zama wannan, to ta mutu. Amma yayin da aka je aka yanko ta lokacin da ruwa ya ɗauke, tana mai icenta jaja-jaja, to lafiya lau, a iya amfani da ita. Allah ya sa kun kiyaye. Masha Allah. Bagaruwar ƙasa iri ɗaya ce. Eh, akwai manya. Ai ina zuwa dai ku gane. Akwai ƙarama wacce take fitowa yarinya, akwai kuma manya wacce a jikinta zaki ga ta zuba ma 'ya'yanta. To da haka in mai kauri ce, to kin ga balagaggiya ce, in ƙarama ce, to yarinya ce. Na'am.
Akwai tambayar da aka yi baya. Ka ce za ka ba da amsa.
Na'am.
Amma sai mu da kai ne.
Na'am.
Sannan na biyu, akwai yanayin da za ka ga an je an je siyan magani a Islamic sun ba shi kamar tabs haka da to shi idan mutum yana so ya da maganinsa kamar irin wannan gargajiya, ya zai yi?
Yawwa, to Allah ya muku albarka. Wata ce shi magani ina buƙatar wani abu da ake kira practical. An fahimta ko? Practical shine ka gwada wa mutum yadda zai iya haɗa magani. Kenan yanzu kun samu ilimin, ko ba haka ba? Na kuma ba ku loga ta sanin yadda za a haɗa maganin. Sannan na ba ku yanayin yadda za ku iya tantance magani mai kyau da ganin ido, jin ƙanshi, an fahimta ko, da ɗanɗano, ko ba haka ba ne? Shi kenan, sansano, ɗanɗano, ganin launi. Ɗanɗano, sansano, ganin launi, ko ba haka ba? Yawwa, to akan iya mayyaze ɗabi'ar magani ta wannan fuska. To sannan shi haɗa maganin akwai kuma wasu hikinkimu da ake zuwa da su. Har ma na ce ganye ɗaya ana iya aro maganin wancan ganyen ya zama an sa shi a wannan ganyen, i zama magani biyu a jikin ganye ɗaya. Na koya muku wannan ko? Ko ban koya muku ba? An tafasa wancan, da aka tafasa wancan sai aka tace ruwan, sai aka ɗebo wancan, sai aka zuba shi, aka yi dry ɗinsa. Kenan wancan ruwan ya dawo da me? Ya dawo da sinadarin wancan zuwa wannan da ba a dafa ba, ko? To kun ga hikima ce.
To sai aka ce ana so a mai da shi taf. Mu a matsayinmu muna so mu mai da shi taf. Akwai machineries da ake saya wanda in an nuna maka yadda ake iya haɗa maganin, za ka iya yin taf irin naka, traditional taf. An fahimta ko? Sannan akwai kuma hikima da iyayenmu suke yi idan suka haɗa maganin. Shi magani ana iya haɗa shi da huwar ƙaro, duk abin da za ka mulmula shi. To ana iya siyo ƙaro mai kyau sai a dafa shi. In ka haɗa maganinka ka tuƙa shi, an fahimta ko? To ana iya mulmula shi daidai ƙwayar da kake buƙata, gutsira ka ajiye, kai ma ka yi taka. Dala an gane ko? Kai ma ka yi taka. Har yanzu ma na gaya muku wani garin magani da ana sai da ƙwansan kapsu da mashin ainihin, wato ainihin me zan iya cewa ne, ƙwansan kapso da za ka iya haɗa maganin da idan ka zuba shi a ciki, wani in bai ɗebi garin ba da ya gan shi a cikin capsule zai iya ɗiban uku ya watsa da safe, uku da rana, uku da yamma, uku da daddare, kuma ya zama ya amfanar da shi. Kenan ashe kamar yadda na gaya muku ɗazu, kun san ilimin, to kuma tashi tsaye wajen neman binciken yadda za a ci gaba da haɗa maganin, to kuma shi ya rage muku. Ƙofar mu a buɗe take, mu ƙofar mu a buɗe take. In mutum ya yi tunani in zan mai da magani na kaza, yaya zan iya yi? Mun ba da nambobin wayanmu a cikin fefan mu, akwai nambobin wayanmu, kuma gurin mu address ɗin mu ba ɓoyayye ba ne. Za ka iya zuwa, kakka je mana ka ce mu muna baƙi sun zo mana za mu karɓi kuɗi, ka zo kuma ka takura mana haka kawai. An ka zo da tambaya ɗaya za ka zo da ita zuwa biyu. Don Allah malam, sai ka bi layi. Don Allah malam, kaza zan haɗa. In ma kana da dabara, ɗauko wani samfur ka zo, yanzu ga wani ya yi wannan, yaya zan yi in irin wannan? An fahimta ko? In ba mu da wannan ilimin, mun san wani za mu iya tura ka gurinsa, mu ce je ka gurin wani, ka ce mu muka turo ka ya koya maka kaza. Za mu koya maka, ba don koyo ba, don ya zama na cewa an ci gaba da abubuwan da ake. Da haka ba a gama karatu a lokacin da ake yin sa, a'a, santa ake nuna maka ga hanyar da za ka bi ka zama wani. To wannan hanyar ita kanta tana da hanyoyi. In kai nan ka samu kaza, in kai can ka samu kaza, in kai nan ka samu kaza, in kai nan ka samu kaza, in kai nan ka samu kaza, in ka tsaya a nan ka rasa su gaba ɗaya. Ko ba haka ba ne? Don haka mun nuna muku kuma mun gamsu, mun yadda, mun aminta. In dai wanda muka yi karatu da shi ne tsakani da Allah ya zo ya tambaye mu, za mu taimake shi. Saboda so muke mu koma ga Allah harkar bata lalace ba. Ai da kyamatar ta ake. To yau masu maganin bature wallahi tallahi sun dawo harkar, sun gane harkar tamu tana ba da tuwo. Ko ba haka ba ne? To harkar take ba da tuwo, ai kai ƙoƙari kai ma ka dan samu naka ko? Allah ya ba mu nasara. Yawa, me zaki tambaya?
Yawa malam, kamar da ka ce zancen rikicin ƙwaƙwalwa, aka ce za a iya samun mazarƙwaila. To idan mutum bai samu mazarƙwaila ba, zai iya amfani da zuma ya sa mata kanumfari ko dabino
Sosai sosai sosai, ana sosai, yana da kyau, yana da kyau. Zai iya haɗa zuma da dabino da kanumfari in bai samu mazarƙwaila ba. Me za ki ce?
Sassaƙen wannan kukuki.
Na'am.
Ana amfani da shi, ya ake yi da shi da sassaƙen kuka da na tsamiya?
Sassaƙen kukkuki ana iya amfani da shi. To ya ake amfani da shi? Sassaƙen kukkuki babban abu ne. Kayan yaji ake haɗowa a haɗa shi da garin sassaƙen kukkuki. Za a iya fasa ilimin gida biyu. Mai sikila in aka bashi, jininsa ma zai daina ƙonewa. Kuma wannan abin in ka ba wa magidanci wanda ya gaza a gidansa, shi kuma zai yi quality. Sassaƙen kukkuki. Sannan kuma iya garin kaɗai idan aka zuba shi a ruwa, in aka sha yana ƙara jini. Garin sassaƙen kukkukin shi ka tambaya.